Yan uwa masu girma, yan uwa masu albarka, kusan dai ni bani da abun faɗa, to amma zan yi amfani da wannan damar don tunatar da mu wani hadisi wanda kusan yi magana akan tsoron Allah. Hadisin Abu Huraira ne ya karɓo shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Muslim ya rawaito a cikin littafinsa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Lalle Allah maɗaukakin sarki baya duba zuwa surorinku, wa amwalikum, da kuma dukiyoyinku. Allah maɗaukakin sarki baya duba kyau na fuska, sannan baya duba dukiya da mutum yake ɗauke da ita. Walakin, sai dai mu sani cewa, yan uwa masu albarka, yanzuru ila qulubikum, abinda kawai Allah yake dubawa shine zuciyoyinmu, wa amalikum, da kuma ayyukanmu da muke gabatarwa na yau da gobe. Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisin. Mana wannan hadisin yana nuna cewa abin da ya fi muhimmanci a wajen Allah maɗaukakin sarki ba kyawun fuska ba ne ko kuma yawan dukiya da mutum yake da ita, sai dai tsarkin zuciya, ikhlasi, tsoron Allah da kyawawan ayyuka. Na fata muna ganewa. Saboda haka, don haka ya kamata duk wani musulmi ya fi mayar da hankali wajen gyaran zuciyarsa da kuma kyautata ayyukansa na alkhairi fiye da nuna girma da dukiya ko kuma nuna kyau na fuska, wanda da yawan, musamman a cikin 'yan uwan mata, ku yi haƙuri, da yawan ku kyan ku yana ruɗar ku, kuke ganin kamar kun fi kowa a gurin Allah maɗaukakin sarki, wanda ba haka bane ba. Wanda ya fi kowa a gurin Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." A ƙarshe Allah ya ce: "Inna akramakum inda Allah atqakum." Wanda ya fi kowa girma da matsayi a gurin Allah shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi, yan uwa, domin hadisi ne da ya magana akan ikhlasi da tsoron Allah.